An ƙona gidana, an ƙona plaza ta, ana neman 'ya'yana ina suke, ana nema na ina nake. A wannan lokacin ka ce ka removing security a kaina, so kake in mutu ko rayu. Abinda
Assalamu alaikum masoyanmu masu bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka. Ku kasance da mu domin jin tattaunawa da Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin nan na jam'iyyar APC. Muna buƙatar kuma ku mana comment akan maganganun da yi domin mu ji ra'ayoyinku. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar like.
An ƙona gidana, an ƙona plaza ta, ana neman 'ya'yana ina suke, ana nema na ina nake. A wannan lokacin ka ce ka removing security a kaina, so kake in mutu ko rayu. Abinda ban taɓa manta, ban taɓa yafa ba a duniya kenan. Wannan ai tsawon aji ne sauka, ba zan taɓa yafe masa ba. Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso, gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10, a ce Rarara ɗauki biyu, sannan sai a ce sauran su ɗauka. In an zo an raba MD, a ce in goma goma ne, ni ɗauki 15. Saboda duk wanda ya kina ko baka so na gwamnatin Buhari, zaka ce na ba da 20 ko 15%, ban ma 10%, ko shi shugaban kasan bai ba 10% ba. A gwamnatin Buhari wanda ya ba wa me aka ce, wanda ya ba da gudunmawa wanda ya fi ni shine Bola Tinubu. Na kirawo taro na kusan gaggawa gaggawa haka, ko kuma in ce na gaggawa. To amma taro ne na cikin gida wanda muka saba yi ko dai duk shekara ko kuma duk wata 3 idan wani abu ya taso. Sai kuma suka ga bambanci, yan gidan suna tambaya ta me za a yi, me za a yi, me za a yi. To taro na cikin gida, amma na gayyato yan jarida. Kuma abin da yasa na yi haka saboda ku, na ce ku ina nufin abokanan aiki na, waɗansu ma iyayen gida ne, amma sun yarda mu tafi a matsayin ni ne jagora, wanda shugabanci ne don da Allah ya ba, ƙoƙarin da ake yi a gadai abin an kai gaci. Wannan taro ya babbanta da duk wanda muke yi na cikin gida, saboda sanin kanku ne akwai mutane da yawa waɗanda mun bata da su, kuma 'yan ofis nan ne, akwai kuma abokaina da abokan arziki ma waɗanda suka ganin sun kasa haƙuri. Na ce zan taimake su, zan taimake su, zan taimake su, har dai gwamnatin Buhari ta ƙare, an ce sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Haka wasu suka watse, wasu ma tun kan gwamnatin ta ƙare suka haƙura, wasu kuma aka yi kata-kata da su, kun sani. Abin da ya sa na kira wannan taro kenan, saboda kada mu irin wancan, kuma na kira 'yan jarida su zama shaida, saboda mun yi maganganu da ku, amma ina jin kunkune a cikin mutanenmu. Wannan ya ce ai kullum Rarara ya tafi Abuja, kullum ya je ya dawo Abuja, kullum ya dawo Abuja, amma su sun ji shiru ko kuma suna jin shiru. To magana ta Allah, ina zuwa Abuja, in dawo Abuja, gobe ma zan je Abuja da sassafe. Amma dai magana ta gaskiya, gidana nake zuwa. Na dan kama gida, in na je can in laɓe, in dan yi kwanaki, dan kar abin dariya a ce ba a kira ni ba ko ban je ba. Amma tunda aka fara gwamnati ko aka shiga bila ba a kira ni ba. Al'ada ta ba zan je ba sai an kira ni, duk da ya kamata a ce ina ciki. Abin da yasa na zo in gaya muku mu ƙara yin haƙuri kamar yadda muka yi wancan, amma ba za mu yi haƙuri irin wancan dogon haƙuri ba. Mun yi wancan haƙurin na gwamnatin Buhari daga day one zuwa ƙarshe, amma a ƙarshen gwamnatin ma sai aka nema a ɗauki rayuwarmu. Allah ne ya sa muka tsira da rayuwarmu muka kawo yanzu. Ina ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, amma ba irin wancan haƙurin ba, saboda na ga akwai ɗan wani abu da yake mai aka ya gitta ko kuma ya ɗan kama hanyar nisa wanda ba kowa zai iya fahimta shi ba, dan ni ma ban fahimci wani ba. To da abin da ban fahimta ba, ba zan ce ku ba za ku fahimta ba, ba kowa ba ne zai iya fahimta. Ma'ana dai ku sani duk abin da nake zuwa Abuja in yi, ko na canza mota, ko na yi wani abu, ko na yi, wallahi da kuɗi na nake yi. Tunda aka hau gwamnatin nan ba a neme ni ba. Na ma nemi ƙoƙarin in shiga in ba da shawarwari. Akwai shawarwarin da ya kamata in bayar waɗanda za su iya taimakon tafiyar nan da aka fara ta gwamnati. To amma ban samu dama na shiga ba, dan da na shiga za ku ji ni. Amma fa lafiya lau, ko yau aka yi wani abu na waƙa za a ji ne waƙa. Duk da yau an yanke hukunci, daman kuma muna sa ran haka, alhamdulillah. Tinubu ya zama halattaccen shugaba bisa hukuncin da kotun koli ta yanke, muna ma Allah godiya. To amma ku sani yanda kuke cewa kuna jin shiru, to shiru ne. Idan kuma aka yi wani abu daga baya za ku ji ni. Ina ƙara gaya muku, ina alfahari da ku, musamman wayannan iyaye ko yayye ko kuma abokan aiki nawa, sai kuma waɗannan wayanda ake cema manya-manyan mutane, guard kenan, waɗanda yanzu su ne a gidana suke gadin iyalaina, suke gadina, sanadiyar babu 'yan sanda a tare da ni ta wani dalili. Wannan ne ake cewa a taƙaice na ce bari in muku bayani. Wani zai iya cewa Rarara ya fito yana magana, ko gwamnatin ce ya ga akwai gyara a cikin hidimar. To ba wani magana gyara. A gwamnatin Buhari mun yi irin wannan jiran.
Yanzu cewa ba ka ganin cewa kamar irin waɗannan maganganun da ka fito kana faɗa, wasu za su iya cewa to ma gashi nan kai kanka da ka zo ka zaƙe a cikin al'amarin gwamnatin, kuma gashi har yanzu ma kana bayanin cewa ba wani wanda ya neme ka, ballantana ma a san inda aka dosa.
Eh, nema daban kuma tsarin gwamnati daban. Neman Rarara daban kuma tsarin gwamnati daban. Gwamnati dai yadda ka sani, wallahi zan iya rantse maka sau uku. Shekara me ake cewa wata ukun da Asiwaju yi ya fi shekara 8 ɗin Buhari kaf. Dole za a yi mamaki a ce wai Rarara ne ke faɗin haka. Dole na san masu tambaya sun kunshe bakin su, amma suna da batu akan shekara wata 3 kacal da Asiwaju akan mulku, me aka ce kwana 100 kai. Wallahi ni a gurina da ma wani duk mai ganin muhimmancin arewa ya fi shekara 8 ɗin Buhari kaf.
Ya za ka yi da maganganun da kai ta faɗa a baya dangane da Buhari?
Wannan yanzu na gama faɗe, batu ne muka dinga yi na kullum muna kyautata zato. Duk lokacin da kace kana mutum kyakkyawan zato, to baka cewa daga yau na yanki. Da yawa mun yi abubuwa, ai mun taho da mawaka da yawa, manya manyan mawaka, kowa sai da ya kasa haƙuri akan tafiyar Buhari. Amma ni ban yanke ba, saboda ni abin a zuciyata yake, da gaske nake yi, ni ina ganin kullum za a gyara. A ƙarshe da na ga an kawo min hari, sai na ce eh to abin ina ganin ya kamata ni ma an san inda zan bi. To alhamdulillah dai gani da rayuwata ban mutu ba, kuma na zo ina magana akan su abokan aiki na su san halin da ake ciki, saboda jiran tsammani duk wanda ka gani a nan har alwashi na ce zan taimaki mutum 1000, zan canza musu rayuwa. Ka san ko ni ina cikin sabiqu na awwaluna na Bola Ahmed Tinubu, ina cikin na Buhari. To su kuma waɗannan su ne nawa, waɗanda yanzu duk abin da ake tsammani idan zan samu, to ba zan ce nan ya ƙoshi gaba ɗaya ba, amma nan sai nan sun wadaci, ne aka ta sun san na samu, sannan in fita waje. Kuma kullum ni suke me aka ta ni suke kyauta mu zato, zan zo zan zo zan zo. Wasu sun gaji ma sun tafi, wasu kuma an yi ragarga da su. Na ce zan yi jira kamar yadda mai gwamnatin Buhari, amma ba zan yi irin wancan jiran ba. Irin wancan jiran haka na jira na jira na jira na jira awanni, na jira watanni, na jira shekaru, har gwamnatin ta kare, a ƙarshe aka nemi rayuwata.
To tawaye za ka yi kenan idan ba a neme kan ba kenan, inda ka ce ba za ka yi irin wancan jiran ba.
A'a, ba wani magana tawaye ba, tawaye zan yi ba. Ai abin da ko lokacin shugaban kasa Buhari ai kyautata mai zato muka yi, amma dai na yi bakin ƙoƙari duk yadda zan yi in tarabci biya ma ga mai tawaye. Wanda ma ya je muna tare da mawaka da yawa, wasu za su bata da shi sai sun fara gaba da su, saboda zan ce sun kasa ma shugaban kasa uzuri. Wallahi Allah na ɗauki shawara, ina da shawarwari da yawa waɗanda ya kamata in je in kai gurin Buhari ba a karɓa ba. Wannan abin ya ja matsaloli da yawa, dan ni ina jin abubuwan da ke ƙasa. Dan wannan iya kalma ya gaya min magana da ba zai gaya ma shugaban ƙasa ba, ba zai gaya ma minista ba. Ni da na sani ya kamata ni in gaya ma minista, minista ya gaya ma shugaban ƙasa. Wani lokacin idan ka tafi da shawara, kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministocin nan wasu za su ce ba sani ba. Ka kuwa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce baka sani ba, ai ka ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a sani ba. In je gurin minista bai ma gana ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that son jagaba shine jagaba jagaba, ya ce ah to thank you thank you, kai ƙoƙari kai ƙoƙari, zan ganka. Ha to ani bai ni na wuce haka a nan gwamnati. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne. Don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje. Saboda haka idan yanzu aka kulle ƙofa ba ni, to duk ɓannar ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta.
Wannan yana nuna kenan kai yanzu kana jira a kirawo ka ko mukamin minista ko wani abu makamancin.
A'a, mukamai dai ani na wuce mukami wai ɗaya. Mutum nawa ka gani a nan?
Kana nufin ka ce duk taron jama'an nan sau kake kowa sai ya rabauta da roman demokaradiyya ta hanyar wata kujera?
Eh, a'a, ba wai a ce duka ba, amma dai in an tsinci waɗanda za su iya, idan aka tsinci waɗanda za su iya aka ba su, ai ka za su riƙe sauran. Magana ake ta ni dai ba maganar mukami ba ne, sai dai mukamai.
Kamar a kalamanka kana so ka ce tun da aka ci gwamnati ajiye ka a gefe guda ko yaya?
Eh. Ba magana ajiye ni a gefe ba ne. Ai ni me aka ce ba wanda zan ajiye ba ne a gefe. Ka gani in an ajiye ni ma ina iya motsi da kaina. Amma abu ne wanda ni na wuce wanda za a ce ba a gayyace ni ba in je. Kuma yanzu da can yadda muke yi muna zuwa gurin shugaban kasa da wasu mukarrabai, to yanzu hanyar ba iri ɗaya bace, sai ka bi wasu hanyoyi wanda ya kamata za ka ga shugaban kasa, ko kuma in shi ne ya ce ka zo.
Sannan za ka iya zuwa, saboda abubuwa da yawa an yi. Har shawara na so in bayar, wadda wannan shawarar za ta taimaka, kuma sun ki fitowa su faɗa. Gashi an yi ministoci, yawanci duk an yi, duk gurin da ɓanna take ko wani abu, mutane masu gurin sun hau. Shugaban ƙasa bai fito ya magana ba, NSA bai fito ya magana ba, ministan tsaro bai fito ya magana ba, ministan noma bai fito ya magana ba, sakataren gwamnati ya yi shiru. Kuma wannan abun abu ne wanda in muka ɗora me ya kace akan ƙarya ba za ta mana kyau ba. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya iske ta. Buhari ya dama damar da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki a hannun PDP, mun fito duk an faɗa, an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari uzuri kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu ba mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
Chairman, a baya kowa ya san irin gudunmawar da ka bayar wajen kafuwar gwamnatin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Eh.
Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin kayi da na sanin gudunmawar da ka bayar a wancan tafiya?
Na yi.
To me yasa?
Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba.
To ta yaya?
Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyan da ra'ayin talaka suke bi ba. Me aka ta sauran yan media sun fito suka dinga challenging Buhari, amma ni ragan tarewa. Kuma da na san abin da ke yi ƙasa, ka san an ce kyakkyawan zato, duk abin da kai bilu da shi kana ganin zai iya yi ko mai yiwuwa ne. Saboda haka baka da garanti ka ce wannan abin ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu, inda ban yi da sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji ne, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta iyalina, ta yan uwana, da ta wa'annan kattun ga asasanan ga Baba Ali. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe ku, in kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudunmawa da shugaban kasa ba.
To amma ana ganin ai kamata ya a ce tun a shekara ta huɗu ka yi riba.
Wannan abin da muke magana, na yi wannan magana, sai dai kuma in maimaita min za ka yi ka bata musu lokaci.
Akwai magana da kai a ɗazu cewa ana neman rayuwarka ƙarshen gwamnatin baya.
Eh, a'a, wannan maganar eh, a ni ba mu zo nan ba tukuna. Yanzu ba na zan wannan labarin ba ne. Ya kamata ka bani in ba su uzuri na cewa mun zo mu yi haƙuri, amma ba irin wancan hakurin ba, saboda sun yi hakurin na shekara 8, wasu ma sun watse.
Wai takamaimai me kake buƙata?
Abin da muke magana a nan, magana ce wadda kamar yadda ka faɗa yanzu, da na sani ban yi ba, saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na sani na kyautar san da na yi ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu, wadda kuma ta zo ta ma illa mai aikata ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsi ba motsa shi aka ba, sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa a hannun Goodluck haka muka fito muka faɗa ƙasar nan a dagule take, a mana haƙuri. Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagule take, yanzu mu yasa ba za mu faɗa ba? A fito a faɗa. Buhari ya jagwalgwala ƙasa ya tafi, ya kace komai kafin tenisi ya ta minti 30 ko awanni. Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa, mummuna ganin ƙarya yake yi, ya ce wannan ƙasar yanzu ba duk wanda zai gaji Buhari sai dai ya gaji mushe. To muna kallon shi a matsayin adawa ne, amma sai da muka shiga gwamnatin sannan muka fahimci haka. Amma abin nan a cikin kowa yake. Yan Najeriya sun fito yanzu, me aka ce kwanan arewa aka fito ana cewa, me aka ce Rarara ya fito ɗan kwali, Rarara ya fito ɗan kwali, an ɗauki mutane a arewa an yi kaza. Ne shiru na yi tsit. Kun san me yasa ne shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da nake da kuwa, wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban ƙasa, ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta, ka gaya mai gaskiya ya fi komai sauƙi, ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama.
To amma
To da na samu sa'a.
me hikimar ka faɗa a yanzu misali a daidai lokacin da ake ganin abin da ake buƙata gwamnati ta kawo wa al'umma ɗauki? A faɗi cewar abin da ya
To ai yanzu wannan magana taka ta yi min daidai da abin da nake nema. Ba wani abin da wanda ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta taimaki al'umma kuma ta taimaki kanta illa ta gaya masa gaskiya. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya, ni ban kyauta ba. A fito kawai a faɗa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abinda mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta ko kuma gwamnatin Buhari ta kashe ta, sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu, shi da ya zo a shirye yake, shi shugaban ƙasar Bola Tinubu.
Amma ciyaman, wani irin shiri? An janye tallafin man fetur, dala ta doshi 1,200, an ban masa ita a naira 700, kamar kuma kamar katatta dan juma ne dan jumai ba har da Tinubu.
Alhamdulillah.
Kuma kana maganar wata uku sa tafi shekara 8 ɗin baya.
Kuma dala an jo ka da ka ce kamar janye subsidy daidai.
Wannan tsarin mai aka cewa, wannan tsarin da kai mai aka cewa Buharin kama kama dai. Maganar subsidy ya fi kowa ta da muta mai aka ce talaka hankali yanzu, ya fi kowa motsi. Subsidy tun kan shugaban kasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo, in ka je ka bincika budget, tun da kai dan jaridu ne za ku iya bincike. Kafin Buhari ya tafi ba budget, ba kuɗin subsidy a cikin budget. Shi da ya zo cewa ya no more budget, shine laifin shi.
Maimakon ya ce an cire budget kafin in zo, ka ga faɗi gaskiya kenan. Ba shi ya cire ba, wanda ya tafi shi ya cire. Shi sai ya ce no more budget. To tunda shi ya riƙe duk balan akan shi ke. Mu ma din ba a so mu faɗa din. Wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a dan faɗa ba. Ana ta laƙa-laƙa ana kuma ba zai yiwu ba in ba ka gaya ma wanda ta da shi gaskiya ba. Da aka ce an ɗaga kwali, da na zo yanzu na ɗaga na ce ai Tinubu ba zai yiwu ba, an ɗaga kwali, an ɗaga kwali, ai tunda an ɗauki mutane arewa. Ni na sani, na faɗi dalilai, na ce gwamnatin Buhari, gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari, amma ba faɗi hujja ba. Hujja biyu zan bayar nan a iya ɗan takaita misali na daga hawan Tinubu yau wata 3 da yan ko me aka ce wata 4 da yan kwanaki, mutum nawa kaji an ɗauka hanya Abuja? Baka san yadda ake yi ba, baka san me aka yi ba, baka san ya security ke ba, abin ba za a zo a gaya maka ga harkar security ba. Daga hawan shi zuwa yanzu ka san ko sai da aka shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa, duk wanda zai hau sai dai alwala a gwamnatin Buhari. Idan na ɗauki wannan, ba wani abu ne ɗaga mun hankali a duniya kamar iyaka ce hanya Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa, saboda kullum a cikin su muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wannan abun ki. Saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa yayi shekara 7, yayi shekara 7, gwamna ya ce hanya Abuja ba ta biyuwa, to ko raƙumi ba zai gaya mana arewa, raƙumi ba za ga mana arewa? Kai kana dan arewa za ka ji dan ba ni lokaci. Daga hawan Tinubu yanzu wata 3 da ta wuce, ban san wannan watan da aka wuce ba, an karɓo mutum 560 a hannun bindiga. Ka san wannan maganar 560 har da shida ma kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba, dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba. Ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba? Misali za a ce yau Rarara ya ɓanna, to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi. Wanda ya turo Rarara kawai ya zo yana ai ga mu za mu zo mu Rarara zai ga jikin shi zai gaya masa, da yake Rarara dan Laraban mahaukata ne, sai ya ɓanna kuma ya zauna. Saboda haka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan ɗaukar mutane a hanyar Abuja tunda ya hau me kaji an yi. Saboda kuma mutum 500 nan akwai source na an yi wannan da gaske ne. To tunda na san an kawo mutum 560, to ba zan yi in zo masa rashin adalci ba a ce an ɗauki mutum kaza ko kaza ni in zo ɗauka kwali, ba zai yiwu ba. Saboda dole sai na yi uzuri akan wannan, ko da ya bani mukami ko ya bani minista ko bai ban ba ko ya ko kan ma ya neme ni, amma dai adalcin duniya ya kamata in hangi gaba to in hangi baya. Shekara 7 muka yi hanyar nan, duk wanda zai hau a gidan shi sai dai ya alwala, in kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa, wallahi ba za su bashi ba, sun dinga kuka kenan, sai dai in ba da za su ko Buhari ne ke mulki, dan arewa ne. Saboda haka ba wai ina cewa dan Buhari bai bani minista ko bai bani SA ko bai bani kwangila ko bai bani kaza ba, a'a, magana muka yi ta iya bakin gwargwado. Lokacin ina ganin baban Chinedu bai mutu bai nan da rai, lokacin ana ni ina APC tare da Buhari, muna me aka ce muna tare da Kwankwaso, amma muna bin Buhari tunda Buhari ya zama ɗan takara. Na fi kowa tarkalewa magana za a tare dukkan wannan da an yi duk ga muna nan gurin. Akwai wanda ya kira ni yana nan, shi bai mutu ba, yana nan, ya ce zai bani kuɗi miliyan 500. Kusan ta zai bani cewa in je in yi waƙa kawai, in je in yi waƙar Goodluck, in daina wannan habaice habaicen saboda ina bata ma NPDP rai kuma sa su ɗauki mataki a kaina. Na ce masa a to ni ba komai inda akan wannan nesa ni Buhari nake yi, ko ya ci zaɓe ko ya ce ai zaɓe ba za ku ci ba. Na ce saboda misa? Ya ce ai an gama zaɓe. Ya ce kai kuma ina da ra'ayinka. Allah ya jarabce duk ne waƙa ya ji. Ya ce in je in yi faifai na Goodluck zai bani in yi duplicating, ma'ana in yi printing kamar miliyan 2 ko miliyan 2 ko miliyan 3 sai a raba a Najeriya. Sai na taran kai da miliyan 2, ka san miliyan 2 ko 3, sai bai wajen miliyan 300 ko 400. Ya ce ko miliyan 200 mashin baka. Na zo na zauna na ci kudum, na ga baban Chinedu, ya ce cikakken mahaukaci ne kai Buharin. To me za na ce ka bari? Na ce ni ina ji a jikina Buhari zama shugaban kasa, ina ji a jikina. To yanzu da na san Buhari zai zama shugaban kasa in zo in tafi haka, yanzu Buharin ko da musulmi ya zo ban ƙyale shi ba, in karɓi 500 ɗin. In an bani miliyan 500 iyaka an kashe miliyan 50 ko miliyan 100, ni na ci 400, in na koma gona shikenan sai in ƙara shanu, in ƙara gonaki. Amma na zo na kyakkyawan zato, na ce ni ina da yaƙini kamar yadda na faɗa, ce Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya rantsar da shi. Haka aka gaya min insha Allah da izinin Allah Buhari ya zama shugaban ƙasa, annabi bai mutu ba. Haka na bi shi, na bi shi, na bi shi, kuma har ta tabbata. A ƙarshe wanda na je ina cewa mutumin nan fa ran kai da an ce fa zaɓen nan an gama shi, ce ka je to in an gama shi ka zo ga min an gama. Yace wanda yake kan kujerar ma ya sauka ya bashi da kanshi. Kuma haka ya kira gudun na kan kujera ya kira Buhari mai congratulation, ya sauka bai sauka ba. To wannan wani abu ne ba wai a'a ni na zo ina so mai aikata jama'a su fahimce ni, magana ce na zo na yi akan mu mutanen mu, amma dai magana nan ba za ta haɗu ba sai na wasu maganganu waɗanda su ne muka baro ake zagi na a cikin mutane na yanzu. Wani mai buƙatar gida ne, wani jari, wani mukami yake buƙata, masu buƙatar mukamai suna nan kuma sun ga ana ta yin mukamai, sai wa'innan su ja gefe su ce daman fashi ce, amma yanzu in an je an sallame shi kenan. Daman shi ce kwanan nan yanzu na zo akwai wanda na kira shi, shi ya kasa kunkunai, ya kasa kunkunai.
Ya fito fili ya ce min cewa mutane ba suna ta kunkuni ba, an ce za a yi kaza, za a yi kaza, har yanzu shiru, kuma sai mukamai aiki. Kuma mutane yanzu ga me aka ce abu yayi yawa a cikin abin nan, talauci yayi yawa. Sai na ce masa to, na ce masa ka san wallahi, ce na ce wallahi kwanan na sai da gidana, ko sati 3 ba a yi ba na sai da gidana. Ka san me na yi? Na sai da gidana saboda an kai karata. Akwai gini na tatin tatin wanda aka rushe, to gurin haya nake yi. To mutanen na sa musu rana tun kai rantsuwa, aka yi rantsuwa, na ce wata ɗaya, wata biyu, aka je uku, sai kasa haƙuri sai karata. Na dinga tsallan baɗake, sai in ki zama a garin nan in kwana 7 Abuja dan san macin kai same ni, dan kila ina tsammanin zan je in samu ganin shugaban kasa in zo in warware. Ban samu ba, dole mutanen wannan samacin ya same ni. Na tura lauyoyi suka nema alƙali a zauna a waje dan in zo in warware su. Dan lokacin da aka yi abin na rubuta takarda na kai ma, na rubuta takarda na ba Ganduje, na rubuta takarda na ba shugaban kasa. Mutanen Ganduje ma suka zo suka rubuta, suka estimate abin da na rasa a gurin. Sai na ɗauki wannan report na sai na ɗauka na ba president. Lokacin an rantsar da shi ba an zaɓe shi ba rantsar da shi ba. Sai ya ce to ga wani nan ya je ya biya ni. Wanda aka yi mata takarda ya biya ni, ya ce kai wa'annan kuɗin sun yawa, ka bari idan an shiga bila sai ka zo kai magana da shi ya faɗi inda za a samu kuɗin nan. To jiran tsammanin har in zo in je in gan shi ya faɗi inda za a samu kuɗin nan zo in biya mutanen nan. Akwai wani babba ne a nan wanda shi yana cikin mawan yara na, ya tambaye ni jari, kunya nake ji kace za ka yi jari in hana kuɗi, musamman kana yaro na. Ai in kace jari ni ka raba da ake kenan. Duk wanda ya tafi yana sana'a kaga ba zai cika wani abu ba. To shi ma a ƙarshe dan koma gefe ina dan kukunan shi, kuma yana cikin waɗanda za su zama min haɗari. Dan kana cire ɗaya ko biyu shine na uku a bayana. Kaga wata ran ni ina dan ƙarami suna narka narka, wata ran sai mu dai mun wuya kenan. Kaga to a wannan gabar ina so in gaya maka shawara ma nake da ita mai kyau wadda nake wannan raɗaɗin ya min yawa, raɗaɗin an ce talakawa suna shan wahala amma kuna kaza. Ina da shawara wadda ko yanzu na je na gaya ma shugaban ƙasa, wallahi duk ɗan Najeriya, wallahi duk ɗan Najeriya ya gode mu, kuma shi ma ya gode mu.
Cewa mutane ba za su ga kamar da kana da shawarar kayi shiru da tunanin za ka samu mafitarka a wajen tsohon shugaban kasa, sai yanzu ka rasa mafitarka, sannan raɗaɗin ya haɗu yake damun ka da nasu da naka gaba ɗaya.
Yanzu ta zo wannan, amma ni bari muke bayani yanzu kika zo. Abin da nake miki bayani, shawarwari a gwamnatin Buhari ko ɗaya ta ba a ɗauka ba, ko ɗaya ta ba a ɗauka ba. Shawarar ma da ita guda ɗaya ta cewa talaka wanda ya zaɓi Buhari bai iya mu'amala da akawun ba. In za ka yi mu'amala da shi da akawun ka bi shi a hankali tukuna. Idan za a raba abin nan a nemi sarakuna da masu unguwanni su kawo talakawan nan a taimake su. Dan da ka ba mai unguwa mutum 30 to sauran talaka ne. Sadaka an ka bashi 200,000 ko zai ci 20 ko 30 ko 50, to 150 talaka zai ba. To nan shawara ma bata shiga ba, tunda mu gwamnatin mu duk rigimar mu za a ce mu talaka muke yi. Saboda haka abin da nake ga miki wannan magana shawarar nan, wannan ai ina tsammanin wannan gwamnatin tamu ce full confidence dina. Shi zan ce miki shawara nake da ita wannan ta aje a faɗa din a ga mu talaka gaskiya Buhari ya kashe ƙasa, ya rushe ƙasa, an ki zo a faɗa din, ina da ita kamata in faɗa a can, amma abin ya ki dole me aka ce dole in zo fito magana nan. To akwai shawarar da yanzu in naje na kai wa shugaban ƙasa ko yanzu ya karɓi ta shawarar, wallahi duk ɗan Najeriya ko ba ƙaunata sai ya ce shaggi Rarara irin me aka ce zagin yaban nan.
Chairman,
Amma na yi iya yadda zan yi in shiga da wannan shawarar, ya ganta ya ga planning ɗina.
chairman,
Ai me aka ce ai baiwa baiwa ce, ko da irin baiwar shi.
chairman, idan aka ci gaba da tafiya haka, ga matsayarka ba a neme ka ba.
Eh,
Tsawon wani lokaci ka ɗauka an ba neme ka ba, ga mataki kuma wani mataki za ka ɗauka?
Ba wani mataki da na ɗauka, mataki ne na su waɗannan da muke tare da su da kuka gani in zo in gaya musu jiran nan da muke yi mu yi haƙuri, kowa ya je ya nemi mafita. Ka cire tsammani kenan. Abin da yake kawo mutum ya samu heart attack kenan. Kullum yana tsammanin yau gobe yau gobe. To wancan karan na yi shekara 8 ba mutu ban samu hawan jini ba, a wannan karan in samu. Dan an tafi hakan ba mai aka ce ban samu mafita ban kuma gaya musu ba, to hankali ne ta saboda duk lokacin da nake neman gudunmawa su ne kira. Ka ga nan dai jibga jibga iya bakin gurgudu. Mutum ko ya ce zai tara Rarara idan ya hango sai ya ce kai sai mun canza shiri. To haka za ka yi canza shirin, ni ma ina canzawa. Saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama a ƙarshen rayuwa ta aka so a ɗauka. Ƙarshe ranar da aka cire mun, ran da aka ƙona mun ofis, aka ƙona mun gida, aka ƙona mun motoci, aka ƙona mun plaza, ake neman ƴaƴana da matana a kashe su, ake nema na a kashe ni. A ranar washe gari aiji wanda ya sauke ce ya cire mun ƴan sanda. Da ana so yake in mutu ko su kora rayu. Kamata ƴan sanda na 10 ne, ko tunan ba a lokacin bai kai ni buƙatar security ba. An ƙona gidana, an ƙona plaza ta, ana neman ƴaƴana ina suke, ana nema na ina nake. A wannan lokacin ka ce ka yi removing security a kaina, so kake in mutu ko rayu. Abinda ban taɓa manta, ban taɓa yafa ba a duniya kenan. Wannan ai tsawon aji da sauka ba zan taɓa yafe masa ba har in mutu. Wannan abun ya raina. Sau ni ma ai halitta ne, ina da yaya, yaya na 9, mata na 3, ƴan uwa na burjik, kowa yana ƙaunar shi. Amma a ce duk bala'in da ne, me laifi na? Na ce ni Tinubu nake yi, ba zan yi munafunci ba. Akwai abin da aka kukkulla ne aka ce mutanen su, na ce ni ba zan yi ba, kuma na san Tinubu zai ci zaɓe, ku daina yi. Saboda haka suka ba da shawara a cire 'yan sanda, a kori 'yan sanda na sun yi laifi, 'yan sanda sun yi laifi, ni ne laifi.
Sai a cire 'yan sanda da suka yi laifi a kamun wasu. Sai aka ce an removing na 'yan sanda nawa. Waɗanda ke gani kullum ka je gidana za ka ga mutum biyar, shida, bakwai suna gadin yayana. Duk inda zan motsa kuma za ka ga huɗu, uku a bayana, su suke gadina, su suke su ne garkuwa ta, Allah ne garkuwar mu. Saboda haka ni yanzu me aka ce wani tsoro za a ban? Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso, gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10, a ce Rarara ɗauki biyu, sannan sai a ce sauran su ɗauka. In an zo an raba MD, a ce in goma goma ne, ni ɗauki 15. Saboda duk wanda ya kina ko baka so na gwamnatin Buhari, zaka ce na ba da 20 ko 15%, ban ma 10%, ko shi shugaban kasan bai ba 10% ba. A gwamnatin Buhari wanda ya ba wa me aka ce wanda ya ba da gudunmawa wanda ya fi ni shine Bola Tinubu, saboda shi ya amfani da kuɗin shi da kuma lokacin shi a wancan lokacin da mutanen shi ya bashi.
To amma ina ka kai irin su Ribadu ɗin da su Kashim Shettima da sauran waɗannan gagga-gagga na jikin shugaban ƙasa kake maganar banda Tinubu ba wanda ya fi ka?
A ina magana a yanzu, ina magana akan gwamnatin Buhari ne. Akan gwamnatin Tinubu na zo ne magana, duk duniya zagin mahaukaci, duk arewa, duk wanda aka ba minista ka ɗauke shi ka aje shi, sai ka haɗa da ni, ba za a gan shi ba. Ko waye shi.
Har Ganduje?
Mutum biyu ne bakatal suke iya haɗa ƙirji da ni akan maganar ba da gudunmawa a arewa, da Aminu Bello Masari da Ganduje. Abin da ya sa Aminu Bello Masari shugabana, saboda shi fara cewa kada in ɗauki layi, Tinubu za a yi shekara 2 saura. Shi kuma Ganduje da aka fito da wannan rigima ya fi kowa galewa. Saboda haka su ne nace ganin sun fi ni. Inda suka fi ni kuma na fi su a wani gurin, sun fi ni a wani gurin. Inda suka fi ni, lokacin da ake neman delegate, su suka tsaya suka yi me aka ce doro, suka ce lallai lallai su a su wajen su. Kasan lokacin da aka zo ana neman delegate, sai suka yi gwamnoni wayo, tunda su tsofin yan siyasa ne. Sai suka ce kowane gwamna ya yadda a yi haƙuri, an mai da mulki kudu, saboda sun san in dai an je kudu ba wani da ke Bola Tinubu. Wanda ya shirya wannan da Ganduje ne da Aminu Bello Masari, su suka shirya. Saboda haka sai gwamnati suka ce sun yadda. Aka je gurin shugaban kasa, ya ce shi ma yadda. Da aka je aka buga, sai a ce vice president, sai a ce waye, sai a ce waye. Saboda haka su ne sun san in dai za a je a zagayo, ko vice president ake ce, vice president ko ya kamata a ce in Tinubu ya tsaya takara, ko ce aka ga kujera, ce a bai zauna ba, oga zauna, mai gidan shi ne, shi ne kwamishina na shari'a. Saboda haka suka je suka zagayo, suka zagayo, suka gafa in dai fa za a tafi haka to Tinubu ya kai. Suka dawo gurin ba me aka ce shugaban kasa, suka yi cuku su, sai aka ce an ba da umarni a zo a yi, a zo me aka ce a yi Ahmad Lawan. Aka ɗauko Ahmad Lawan da me aka ce da Aminu Bello Masari gwamna da Ganduje, suka ce su Allambar su Tinubu suke yi. Aka ce Tinubu ya sulhu, ya ce shi in dai za a yi sulhu sai dai a janye abin masa, time ɗin shi ne, kuma yana da me aka ce kuma yana da yaƙini ya taimaka, shi ma ya kamata a taimake shi. Haka Allah ya taimaka dai, da aka zo aka je aka yi cuku-cuku a cikin gida. Ni na zo gidan Aminu Bello Masari, na ce masa ran kuwa ba ce, na ce masa ranka da ka samu da ke faruwa, ce an ba da umarni a Ahmad Lawan. Ina cikin gidan sai ga Ganduje, biya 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 biya, ka ji abin da suka ɗauki riga suka tafi bila. Suna zuwa da Buhari gansa a fusace, sai ce a shi bai san magana ba. To tunda bai san magana ba, to ya za ka yi da shi? Sai aka ce to an yarda a je a yi zaɓe. Da aka ce an yarda a je a zaɓe, to ni kuma na san dai zaɓe za a yi. Kano da Katsina ta fi kowa delegate, Kano da Katsina sun fi kowa delegate, sai Lagos inda ya arewa ne. Saboda haka aka zo aka yi zaɓe, Bola Tinubu ya ci. To daga lokacin da Bola Tinubu ya zama ɗan takarar APC, lokacin kuma shi kuma ne aka ce NPDP kuma sun tsaya ɗan arewa. To sai aka ce waye zai iya yin tallar ɗan kudu, gashi an tsaye da ɗan arewa. Hawa ne a lokacin kuma ai me ake cewa ne tsallan baɗake, na tashi na fi kowa, na fi Ganduje a lokacin, na fi Masari, na fi kowa ma kai, na fi kowa. Idan ka cire yan gandu, in ka cire yan gandu irin su Abdullahi Gwarzo, irin su Nuhu Ribadu, irin su Kashim, irin su Abu Ibrahim, su Ibrahim Masari, in ka cire waɗannan su ne yan gandu, waɗannan su dole su yi. Amma duk wanda ya zo ta na fi kowa, dan a lokacin aka ce ba wanda zai iya tallar Tinubu. Ni zo na ce to an mu kora ba zai gama arewa ba. Na je na bugi waƙa, ja gaba shine gaba, Allah shine gaba, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa, aka yi wannan zama, duk abin da ake nema wanda ake so a samu aka same shi, duk abin da ya kamata a yi aka yi, ko menene ya kamata a yi aka yi. Amma a wannan gaba ina so in yi mai aikata magana guda biyu. Magana ce ta ni yanda na faɗa ɗin nan, ina ƙara bawa mutanen mu haƙuri. Wannan tsari da ake ciki a yi haƙuri da shi. Idan wani abu ya zo daga baya zan zo in gaya muku, idan kuma wani abu bai zo ba sai a yi haƙuri, sai mu jira, amma ba irin wancan jiran ba. Idan Allah ya taimake mu an samu, falal alhamdu. In ba a samu ba za mu ce to kowa ya zo ɗauki layi, mu nemo wata mafitar ba wannan wadda muke ciki ba. Ni ina ganin a taƙaice abin da zo in gaya ma 'yan uwana kenan, wanda muka yi aiki da su, wanda suke jira, wani mukami yake buƙata, wani jari, wani kaza, wani kaza. Kuma.
Kuma kullum suna cewa in je nan, in je nan, su sun ji shiru akan wannan gaba. Na ce to ba zan yi magana da ku kamar yadda nake yi ba. Na yi magana wajen su uku, ku yi haƙuri, wane ku yi haƙuri, wane ma ku yi haƙuri, wane ma ku yi haƙuri, amma ba su yadda da abin da nake faɗa ba. Na ni aka sani na su yi haƙuri, suna kunkunai, ai su ina zuwa Abuja ina kaza kaza. To wallahi Abuja da nake zuwa ni nake kai kaina kuma in dawo da kaina, ba wani abu da ya fito. In kuma akwai wani abu da ya fito za ku ji daga gare ni bakin iya gwargwado. Kuma na bakin yanzu ina jiran ko wani dan kanzagin me aka ce, ko wani dan kanzagin na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ya ce zai min martani, in tumu-tumu da shi, in tumu-tumu da mai gidan shi, in tumu-tumu da ƙololuwan ma, ba abin da zai faru. Na san komai, na san iya kulle-kullen da aka yi, duk wani kulle-kulle da aka yi na Bola Tinubu ya faɗi, na sani. Duk waɗanda suka ce kar a yi mu, kar a bi mu, kar a bi mu, kuma APC ne. Wasu ma suna nan a cikin mukami, a cikin abin da ba zan haƙura ba hada wani abun. In dai ni ba za a ban mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidimar nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati, a cire su. Idan an cire su hankali zai kwanta. In ba haka ba yanzu azzan ne kwanan nan ya aka ce hanya Abuja, ya aka ce abin Allah ya kiyaye da na mutu, to da kawai sai dai ya aka ce sai dai a kawo miliyan goma goma, sai dai ga mai aikata wajen miliyan 200 ta tare a gidana da buhunan shinkafa. Su kuma yan gidan suna ta kuka, ga yaya ana cewa ai Rarara ya tafi, Rarara ya mana ƙoƙari. Ka gani haka zan tafi kenan. To wannan tsari ba zan yi haƙuri irin wancan ba, kuma ina jiran duk wani wanda zai iya martani ko kuma dan gigin nashi gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun wani. Duk duniya zagin mahaukaci, in ban da Tinubu ba wanda ya kai ni ba da gudunmawa. Sabiqu awwaluna ina bayan liman, ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya mai ni zai samu, liman na waigowa in zai waigo, in dai me aka ce, in dai bai samu kashin ba ko ribado, in ba a samu Ganduje ba to ni ne a gurin sai Aminu Bello Masari. Kuma yanzu Aminu Bello Masari ne aka ce Aminu Bello Masari shi shira ina in na je gurin Aminu Bello Masari lokacin muna wancan lokacin ina kai korafin Buhari, sai ce in yi haƙuri. To yanzu na ce in ya ce in yi haƙuri, shi mana Abuja zaune. To wani haƙuri sai mu haɗu mai haƙuri. To muna haƙuri, amma ba haƙurin talaka da Buhari ba. Ka san haƙurin talaka da Buhari ƙarshe dalma ya zuba musu. Bayan ya ce a yi haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri, sai masu ba shawara suka ce ai ya kamata a ɗauki wani layi. Ga dalma idan an zuba talakawa za su narke, amma za su me yake cewa za su murmure daga baya. Sai ce a ji a zuba. Ka san mai dalma? Canjin kuɗi. Duk wani wanda ya taimaki Buhari sai da ya kari, duk mai 200,000 jari sai da ya kari, duk mai miliyan 1 da ya kari. Kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na kenan za a taimaki mutanen nan, amma a ƙarshe su ɗin her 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 suka kari. To kuma an kasu ba abu da gaskiya. Gwamnati ki fito ki ce musu wannan ƙasar ga yanda muke ciki, ga layin da muke ciki yanzu, ga abin da ake kai. Idan akwai wani abu a gaya muku a ba da haƙuri. Amma a zo ana ta nuku-nuku. Yanzu gashi an zo an yi abin alheri, an karɓi mutum 560 nan, kuma an zo an yi bakin ƙoƙari yanda hanyar nan za ta biya kowa ta neman abinci, ko ba wanda aka gaya ma. Saboda haka abin na security, to in ba ku zo kun ce ƙasar ga yanda take ba, sai an saita an ci gaba da haƙuri, wallahi ba zai yi ba. Ina gani jama'a a nan an ce ba in aka ce ba dogon magana ba, ka san an ce Rarara ne sai a ce ai zai ma kwashi in aka ce awanni. A yi haƙurin da ya kamar da muke faɗa. Idan Allah ya sa wani abu ya zo daga baya zan kira ku, amma ni ba na cikin waɗanda za a ce wai in an gama rabo ne za a neme ni. Ni ina cikin waɗanda da mu ya kamata mu rabon minista ko duk wani mukami, ko ba za a bani ba, to duk wanda za a ba a ce ya ganni. Ai Rarara shine a gaba gaba wurin lokacin da aka bani, ai Rarara shine a gaba gaba. To saboda haka tunda ban samu shiga ba, idan shawara ta zo irin wannan zan fito media, ina ga dama ina kwance a ɗaki ma ya rubuta tura. Na san duk za ku gani. Yanda na faɗa ina da shawarar da ina je na kai ma shugaban ƙasa, duk ɗan Najeriya sai ya gode mu, sai kuma ya gode mu shugaban ƙasa. To amma ba za ka zo ka ce ai me yake cewa Rarara zai faɗa a waje ba, ko dole sai ya faɗa a waje, ko a'a, magana ce ta cikin gida, akwai abin da ba zai faɗa a media ba. Amma wannan abin da ya sa na faɗa, Allah ne shaida, su kuma yaran da shaida ne. Idan an bani wani abu Allah ya sani, in kuma an samu zan kira su. To duk wanda yake kunkuni da Allah ya daina. Waɗanda ma suka bata ni a lokacin Buhari su ji abin da ya faru lokacin da muka aikin Buhari.
Wai kafin kai sallama ka ce wasu sun yaƙi Asiwaju kuma yanzu an ba su mukamai kamar su waye?
Su ne ba zan haƙura ba. A'a, suna da yawa. In ka ɗauki suna da yawa, akwai waɗanda da gaske an ba su umarni su yaƙi mu da gaske, kuma suna cikin gwamnati yanzu.
Lokaci zai da aka faɗi.
Lokaci zai dawo wanda zan zo in yi bayani in na ga ba su sauka ba. Akan wannan ne kawai ba zan yi haƙuri ba, amma ko ban samu komai ba zan iya haƙura. Zan ce na haƙura kuma ina fatan alkhairi tunda ni na gina. Idan na ce zan zo in rusa, ni za a ita ma dariya, ina haki ana mun dariya. To amma dai waɗannan waɗanda suka yaƙi shugaban ƙasa, waɗannan waɗanda suka yaƙi Tinubu, maƙiyanmu, maƙiyan Tinubu, maƙiyan APC, kuma yanzu suna cikin gwamnati saboda su yan APC ne. To kaga ba zan yarda ba a wannan kabar. Iya abin da ba zan yarda da shi kenan ba. Amma duk abin da aka yi wallahi zan yarda. Ga gwamnatin Buhari na ga muku rayuwa ta haka ne ma, amma na haƙura. Yan sanda na aka ce an kore su, ni muke biyan su albashi har yanzu.
An ce an mai da su aiki, amma dai an dakatar da albashinsu. Ga ni ga Aisha Humaira, ko gwamnatin ta biya ni in biya, haka muke yi. Wata 6, wani yana da 'ya'ya 6, wani yana da nauyi 9, wani nauyi 5. Ba abin da suka iya sai bindiga, ba su da komai sai bindiga. Sun iya bindiga, sun iya harbi, kace ka kori to ina su je? Nace tun da ni a kori ku zo. Idan babana ya zo na faɗa, na ce me aka cewa sanda baka nan baba sun kona mun gona, suna ta zagi na, duk ne bayani. Nace in babana ya zo zan mai da ku a maimakon mukamin ku kuma a biya kuɗin ku. To har yanzu nan din ma dai ban shiga ba, amma muna kyauta zato idan Allah ya sa an dace za mu kai su su gaisa da shi, ya kuma musu godiya don sun yi bakin gurgudu gurin kare rayuwata. Ginshikan da waɗanda ke gani mu ne nan gurin, ginshikan waɗannan da kuke gani kullum suna gurina, suna gurin iyalina, suna tare da ni. In ka je gida, duk wanda ya san gidana idan ya je zai ga mutum 5, 6, 7. Mun yi ƙoƙari, mun yi gwamnatin Buhari shekara 8, ga ni ga Tijjani. Tijjani bakin gurgudu celebrity ne, a al'adar celebrity baya shiga siyasa, amma na ce Tijjani shiga wuta a ɓangaren siyasa, to wallahi ko shi kadai zai shiga, sai dai in ya shiga in tausaya masa in ce fito. Amma duk yadda zan taimaki Tijjani ina yi, ina bacin ina da niyyar wannan abin. Amma me aka cewa wani zai ce wai mota na ba Tijjani, motar banza. Ai taimako ba magana mota bace. Ai ka taimaki mutum ka canza mai rayuwa, wani abin za ka yi masa wanda shi kanshi zai gamsu. In Allah ya mai arziki ne, mai arziki ne, in ba mai arziki ba ne zai gamsu an taimake ni. Duka ai me aka ce ne ma ke kai ni ƙarshe, ban je ƙarshe ba, amma dai sai in tafi ƙarshen. Ƙarshe dai magana ita ce fatan me aka ce mutanen Najeriya su yi ma Bola Tinubu kyakkyawan zato. Wallahi wallahi shirin da ya na gyara Najeriya, wallahi ba taɓa shugaban ƙasar da ya shirin gyara Najeriya kawai Tinubu ba. Hujjoji na guda biyu kafin ma ka tambaye ni wata hujja. Idan duk wani mutumin arewa ya duba ya auna ya gani, bajet ɗin da aka yi ma arewa ya fi na ko'ina, saboda an ba wa arewa abin tafi nema. Na fito na ce arewa na godiya. Na farko ya sunan ministan tsaro ɗan arewa ne, tsaro muka buƙata. NSA ɗan arewa ne. Ba abin da arewa ta dogara da shi da Allah sai noma. Noma ɗin nan ministan noma ɗan arewa ne. Kullum ce mana ake ilimi muke buƙata da kaza, ministan ilimi ɗan arewa ne. Wannan ina maka kaɗan kaɗan kenan don ka tabbatar shi da gaske yake, a shirye yake yi. Duk abin da ya zo yi da gaske yake yi. Ba za a ce mutum ba zai kuskure ba, amma dai wallahi Bola Tinubu ya ɗauko hanyar gyara Najeriya. Kuma a cikin tsarin nan muna kyauta zato, saboda Allah ya shi mai arziki ne. Kasan gwamnatin Buhari ta zo da waɗanda suke da buƙata. Mai buƙata idan ya zo za a bai cin hanci ko dan wani abu ya ce a rusa nan ko kuma kyala nan. To amma a gwamnatin Tinubu wa za ka ba cin hanci? Tinubu me aka ce, me aka biloniya ne, matar biloniya ce, dan shi biloniya ne. Cewa sa din shi wanda muke tsammani shine Allah rantsuwa na garin shi, shi ma biloniya ne, dan yayi sifika ma kwanan ya sauka. To kaga abin da ya kamata kawai mu ci gaba da yanzu addu'a Allah ya ƙara ma me ake cewa mutumin nan san Najeriya, tunda ba kuɗi yake nema ba, mun san zai taimake mu. Kuma wallahi shirin da aka yi na taimakawa ne bakin gwargwado, ni na sani, duk da ba a ciki nake ba. Kun ji abin na zo na gaya muku ga abin da aka fara yi. Saboda haka akwai gaba ta ƙarshe, yan TikTok sun zo suna cewa in ɗaga kwali ko kuma yan media saboda arewa arewa. To wallahi ban ɗaga ba saboda wancan dalilin. Ni na san an karɓo mutum 560. Na san yadda a ƙoƙarin da ake hanya Abuja. Idan na ɗauka kwalin ni ban yi adalci ba, su ma kuma na san da sun sani wallahi ba su ɗaga ba. Saboda duk wanda zai kishin Katsina ainihi zai taya ni dan Katsina ne. An ce an ɗauki mutane a Katsina, to mun karanta ce me aka cewa kai ni wannan an ce gado ba bakon mu na ka ce an ɗauki mutum a Katsina ba wani abu ba ne. Mun yi gwamnatin Buhari shekara nawa, me aka ce rana ɗaya ake tsallakewa ba da mutane ba. Amma muna yin uzuri, muna cewa mun kyautato, saboda idan Allah ya sa aka dace zai gyara. Har muka sauka bata gyaru ba. To ina bawa 'yan social media musamman na arewa haƙuri, ina ƙara faɗi, ina ƙara bawa 'yan social media na arewa haƙuri, na maimaita, ina ƙara bawa 'yan social media na arewa haƙuri akan ban fito na yi zanga-zanga ba akan wannan mutane da aka ɗauka, amma ga hujjoji na. To su ma kuma su ma gwamnatin nan adalci, su ɗauki wancan ƙoƙarin na gwamnati, mutum 560 an karɓo su, ni na san wannan hanya Abuja kuma baka san kulle-kullen da aka hau wata 3 ba, baka taɓa ji an ci an tara mota ba. Saboda ka iya waɗannan hujjojin sun isa in ce ba zan ɗauka kwali ba, saboda ina so in je in gaya wa gwamnati ta zo ta gaya ma al'umma gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan akwai wani abu da ya biyo baya zan zo in yi bayani dalla dalla, ko na an samu ko kuma na a ci gaba da haƙurin, amma ba irin wancan ba na mai ƙoshi da almajiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.